Abubuwa guda uku da za mu tattauna a kai a cikin wannan bidiyo game da rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine kamar haka. Ganin wani hoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke ɗauke da yadda ɗan ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ake tsotsan ƙafarsa da sunan tabarruki. Haka zalika sai labari na gaba da za mu tattauna a kansa shi ma wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi fa bai rasu ba. Haka zalika sai labarin mafarki da ɗaya daga cikin Kiristoci wanda ya ce shi Kirista ne, kuma sannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba shi saƙo kuma ya isar da wa'innan saƙuna, wanda insha Allahu rabbi duka a cikin wannan bidiyon za mu ji wa'innan saƙuna. Kar a manta dai idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. To kamar yadda na ce dai za mu tattauna akan wa'innan abubuwa, kuma babu shakka suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske domin mu yi jan hankali da kuma faɗin abin da muka fahimta a kai a game da wa'innan abubuwa. Abu na farko shine bari mu fara da labarin hoto da aka gani ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna cewa an ga wato ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato khalifa na yanzu, wato khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ana tsotsan ƙafarsa da sunan tabarruki. To babu shakka wannan akwai buƙatar mutane su tsaya tsaf su yi nazari. Akwai abin da bai dace ba a ga mutum ya bari ana masa domin tawadu'u. Akwai abin da ko da ba wato ba haramun ba ne, to kai a matsayinka na wato mai hankali mai nazari ya kamata ka shiga cikin masu tawadu'u. Muƙaddara ma ko tabarrukin ne, ai ba mamaki ba ne ɗan musulmi ya yi tabarruki ko kuma ya nemi tabarruki a wajen wani musulmi ɗan uwansa wanda yake kyautata masa zato, saboda malami ne na addini ƙila, ko kuma a'a wani babban malami ko babban shehi ko babban waliyi. Shi dai yana kyautata masa zato, wannan duk ba wani abu ba ne. Yana daga ciki shine in muka koma za mu ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai suna wato neman tabarruki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika wato su malamai magada annabawa ne, kuma hakan ba laifi ba ne har ila yaumil qiyamati in ka ga wani mutum daga wato cikin bayin Allah za ka iya tabarruki da shi, ma'ana neman albarkarsa, ko ka ce ko ka ɗan taɓa ƙafarsa, ko ka sumbaci ƙafarsa, ko ka sumbaci hannunsa, ko wani abu makamancin haka da sunan tabarruki, ko kuma ka yi du'a'i da cewa fatan Allah Ubangiji ya baka saboda shi. Wannan duk halal ne a shari'ar Annabi Muhammadu, ba a shari'ar 'yan ƙungiya ko shari'ar wanda ba su fahimci addini ba. Shari'ar da ga hadisi za ka zo ka ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ga wani ya yi addu'a, a cikin addu'an yana cewa dan albarkan Annabi bijahi nabiyika, amma sai ya ce a'a ba haka ake nufi ba, ya ta lanƙwai lanƙwai saboda ba da wani mummunan ma'ana wadda saboda kar dai a ce dan Annabi. To ba irin su muke magana ba, addinin Annabi Muhammadu in aka kalla to akwai tabarruki a cikin addinin, kuma ba laifi ba ne idan ka yi. Amma abin da aka yi wancan na tsotson ƙafa da wani abu makamanta haka duk ba daidai ba ne ni a wajena, dan akwai buƙatar tawadu da ya kamata shi karan kansa yi. Wannan shine gaɓa ta farko. Gaɓa ta biyu shine ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi cewa Sheikh Dahiru ba rasuwa ya yi ba, ya faku ne kuma yana nan a raye. To wannan waɗanda suke manyan bayin Allah ko kuma manyan wato annabawa ko kuma waliyyai ko kuma waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari suka yi wato wannan me ake ce mishi da suna bayin Allah dai, in dai kai wato mumini ne, Allah ya kyautata maka kyakkyawan zaton cewa kana raye, saboda muminai suna rayuwa a barzahiyya kuma suna nan suna kuma wato ainihin gudanar da rayuwarsu irin ta can. Wannan shine, da haka wancan magana ba wani abu ba ne idan ya faɗi kuma bayi da wani iskali a ciki ina ga kaman, amma dai akwai buƙatar kuma wato ainihin kiyaye harshe gudun kar kuma a faɗi wasu maganganu. Dan na ga Abu Aisha ya fito yana maganan wasu dai maganganu na irin nasu na wahabiyanci da za ka ji ƙiyayyen ɗan kasan shi ba wahabi duk inda ka ga rikicinsa da tada jijiyoyinsa to ɗan uwansa musulmi ne matsalarsa. Shi yasa za ka samu 99.9 na matsalar da ke faruwa a Najeriya yau wallahi faruwar wahabiyanci ne. Hatta zaman lafiya da tashin hankali a ƙasar nan faruwar wahabiyanci ne. Kafin su zaman lafiya ake. Duk da dimokuraɗiyya a wancan lokacin, amma ga dimokuraɗiyyar ga komai kafin su zo, amma kuma za ka samu babu tashin hankali, babu matsaloli irin wannan. Hatta 'yan siyasan malaman su suka lalata su. Wannan insha Allahu za mu yi bidiyo akan wannan maganar in Allah ya so ya yarda, a tsakanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da amfanar da al'ummar musulmi da yi da kuma Sheikh Muhammad Gumi, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala duka ya rahamshe su. Sai magana ta gaba, maganar wancan wanda na ce Kirista ne, da na ga a bidiyon shi Abu Aisha ya ce ba Kirista ba ne, ai wato ɗan Kala Ƙato. To amma dai shi da bakinsa za mu ayyana ƙila dalilin da ya sa ce ɗan Kala Ƙato saboda ya ce shi Kirista ne. To shi kuma ɗan Ƙala Ƙaton da waɗanda suke kira da a matsayin 'yan Ƙala Ƙaton ba 'yan wato ba Kiristoci ba ne, musulmai ne. Wato 'Yan Ƙur'aniyun kenan. Su musulmai ne. Wannan shine. Da haka babu shakka a wancan ɓangaren ya faɗi cewa ya yi mafarki da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da farko da ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kasance kashi na farko yana kyautata zato kamar yadda ya ce shi ne ya fara yin mafarkin wannan babbar malami da ya rasu, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ce kuma ya ba shi saƙo, kuma ya isar da saƙon. Saƙon shi ne wato ya yafe wa Sheikh Baffa Hotoro, in ji Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta bakin shi wanda ya yi mafarki kenan. Na biyu kuma shi ne ya ji tsoron duniya, wato ya ji tsoron ruɗin duniya game da abubuwan da kenan yake yi. Na biyu kuma shi ne wato ya ba shi saƙo akan Sheikh wato ɗan Masussuka, wato Sheikh Yahaya Masussuka, wato ɗan Ƙur'aniyun kenan, ɗan Ƙur'ani zalla. Ya ce ya ci gaba da abin da yake yi. To wannan shine abin da shi wannan bawan Allah ya ayyana cewa ya yi mafarkin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi. To a nan a ra'ayinmu ko kuma a fahimtarmu shine ba mu gamsu ba, saboda ba za mu amshi abin daga hannun wanda yake ba musulmi ba, Kirista ne. Na farko kenan. Saboda daga ciki abin da ɗan Masussuka ke yi kuma ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce ya ci gaba da yi shine kira akan ƙila Ƙur'ani zalla. Sheikh Dahiru ba akan ta ya tafi ba, ba akan ta ya mutu ba. Yauwa, yana kan kitabu sunna ne. Da haka ba zai yiwu a anshi wancan zancen ba, saboda asalin rayuwarsa da yadda shi ya tafi ba akan haka ya tafi. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya samu dace. Kar a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, yi ƙoƙari a danna mana subscribe ko danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyo da muke ɗora ko da yaushe. Da haka daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.